Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ɗan Fari, wallafar matar Sayyadi. Kare masa kallo mai kemis ɗin yayi, sannan ya ce, "Kai wane ne ya aiko ka? Wane ne ba shi da lafiya?" Sai da Abubakar ya saka bayan hannunsa ya goge hawayensa yana shashshekar kuka, sannan ya ce, "Yayana ne bai da lafiya, yana can kwance, ko tashi baya iya yi. Ya ce kansa na ciwo kuma jikinsa ya yi zafi sosai, ko tsayawa tsaye baya iya yi." Cike da tausayi mai kemis ɗin ya girgiza kai tare da ɗauko paracetamol da anti-malaria da kuma ORT, sai kuma ruwan gora. Shi da kansa ya jika masa ORT ɗin a ruwan gora, ya jijjiga masa da murfin ya kulle, sannan ya mika masa tare ledar magungunan ya ce, "Kaga wannan na gorar, kana zuwa ka bashi ya sha, daga yanzu zuwa dare ya shanye duka, insha Allah jikinsa zai yi sauƙi, kuma ya sha maganin nan na cikin leda." Shi wannan ya nuna anti-malaria ɗin ya ce ya shanye shi duka. "Wannan paracetamol ɗin kuma guda biyu zai sha. Ka ce yayanka ne ko?" Abubakar ya ɗaga kai, hawaye na zubowa daga idanuwansa. "Yauwa, ka ce to ya sha biyu, Allah ya bashi lafiya," mai kemis ɗin ya faɗa cike da tausayi. Mika masa kuɗin Abubakar yayi, mai kemis ɗin ya girgiza kai tare da faɗin, "Ka saya wa yayanka abinci da shi kaji, ana so mutum ya ci abinci kafin ya sha magani." Abubakar ya kalli mai kemis ɗin, sannan ya kalli kuɗin hannunsa, sai kuma ya ce, "Na gode, dama innar mu bata san na ɗauko kuɗin ba. Na gode sosai, Allah ya saka da aljanna." Da amin, mai kemis ɗin ya amsa, shi kuma Abubakar ya falla a guje. Ko da ya iso gida, kai tsaye kicin ya shige dan ya janye rufar da ya yi wa Ahmad ɗin. Da sauri ya ja da baya saboda yanda ya ƙara jin jikin nasa ya rure. Maida masa rufar ya yi tare da fita daga kicin ɗin. Luckily babu kowa a cikin ɗakin, sai ya aje 200n inda ya ɗauka tare da buɗe wata tasa da ya gani a rufe. Buɗewa ya yi, ya yi arba da wata sandararriyar taliya 'yan murji, duk da bai tambaya ba amma ya san taliyar Ahmadu ce. Ɗaukowa ya yi tare da ruwa a kofi, ya nufi kicin ɗin tare da ajiyewa a gefe. Sannan ya yaye zanin ya ɗan jingina Ahmad ɗin da bango. Gam Ahmad ɗin ya riƙe hannunsa, jikinsa na wani irin karkarwa har haƙoransa na haɗuwa da juna, tare da faɗin, "Innar mu ke ce? Kin zo ki duba ni ne? Don Allah innar mu ki rungume ni, ki lulluɓe ni, sanyi nake ji. Kaina innar mu, innar mu zan yi kashi, ina jin kamar zan yi kashi, amma idan na yi nishi sai in ji kamar duwawuna zai zazzago. Innar mu ki duba ni don Allah, kin ji?" Abubakar ne ya fashe da kuka tare da faɗin, "Ni ne Abubakar, ba innar mu bace Ahmadu. Ka tashi, ga magani na kawo maka da ruwan gora. Mai maganin ya ce sai ka ci abinci za ka sha. Don Allah ka ci abinci ka ji Ahmad?" Ya faɗi hakan yana mai ɗebo abincin da hannunsa ya saka wa Ahmad ɗin a baki, amma da ƙyar ya haɗiye. Ya kuma ɗebowa ya saka masa, shi ma da ƙyar ya haɗiye. Na ukun kuwa kakarin amai ya soma yi, sai dai aman bai zo ba. Ganin haka sai Abubakar ya dakata da bashi abincin, ya ɓallo paracetamol ya bashi, da ƙyar ya iya haɗiya. Ganin haka sai ya koma ya ɗauko ƙaramin ludayi a ɗakin inna. Innar tana tambayar sa ina zai kai mata ludayi, amma ko sauraron ta bai yi ba. Narka anti malaria ɗin yayi kamar yadda ya ga innar na yi idan ba su da lafiya za ta ba su magani. Sai dai ko sakan 5 Ahmad bai yi da shan maganin nan ba, ya soma kelayo amai kamar 'ya'yan hanjinsa za su zazzago. Sai bayan ya gama aman ne ya kwanta, idanuwansa a warwaje kamar za su fito. A guje Abubakar ya fito yana ihu saboda jijjiga Ahmad ɗin da ya yi, gaba ɗaya bai yi motsi ba, kuma idanuwansa sun kafe waje ɗaya. "Innar mu ki zo, Ahmad ɗin ya mutu baya motsi, kuma idanuwansa sun tsaya waje ɗaya." Yana maganar ne yana jan hannunsa. Wani irin bugawa kirjinta ke yi tana kallon fuskar Abubakar ɗin, amma kuma ko motsi bata yi ba, kuma fuskar nan nata wasai a zahiri, amma a baɗini hantar cikin ta kaɗawa suke yi, wani irin fargaba da tsoro ne ya mamaye ta. Shi kuwa Abubakar ganin bata kula shi ba sai ya fita da gudu yayi ɗakin Dada. Ita kuma ko da ya je wani tashin hankalin ya tarar, domin gaba ɗaya ɗakin ya ɗumame da wani irin warin kashi. Ita kuma tana kwance a kan gado, idanunta a rufe, tana kallon sama kuma a sandare. Kasancewar shi yaro ne, shi yasa bai san mutuwa ta yi ba. A tunaninsa bacci take yi. Nan ma da gudun ya fito, ko kallon ɗakin Inna Murja bai yi ba, dan ya san ma ba taimakawa za ta yi ba. Waje ya fita da gudu ya shiga makota yana kuka yana faɗa musu ta taimaka masa, Ahmad ya mutu yana kwance a kicin. Mata uku ne suka biyo bayansa suna salallami. Ko da suka iso kicin ɗin, a nan suka tarar da Ahmad ɗin a sume. Babbar ciki ce ta yayyafa masa ruwa a fuska ya farfaɗo, sannan ta kinkime shi ta fito da shi tsakar gida. Saboda shi kansa kicin ɗin tsukakke ne, babu wadataccen iskar da ke shigowa. Sauran mata biyun kuwa rai a ɓace suka faɗa ɗakin Inna Ladi, kasancewar daga saman layin har ƙasa babu wanda bai san halinta akan Ahmad ba. "Ke wace Irin wawuyar mata ce haka? Ke dai an yi asara wallahi. Ko a zamanin jahiliyar mutanen da, wallahi ban taɓa cin karo da irin naki ba. Kin yi asara wallahi. A ce ɗanka da ka haifa da cikinka kake masa wannan muguwar izayar, wallahi tar da halin ki Ladi. Ke da kanki zaki kashe ɗanki wata rana. Wallahi wannan ya wuce kunyar ɗan fari, ya zama hauka da jahilci. Dukkaninmu nan mun haihu kuma muna da kunya. Iya kunyar da zan iya yi akan 'ya'yan fari shine in ɓoye sunansu. Abu bai zo a cikin addinin Musulunci ba, amma kin bi kin ƙaƙaba wa kanki. Ni bana tunanin yadda kika riƙe wannan al'adar da aƙidar banzar, ko Allah ba kya tsoron sa haka. Kin kuwa san 'ya'ya amana ne a wajen iyayensu? To wallahi kar ki yi mamaki, wannan yaron shine zai yi sanadin shigarki cikin wuta, domin kin azabtar da shi, ko kuma na ce kina azabtar da shi. Su fa 'ya'ya amana ne Allah ya ba mu, kuma tabbas sai ya tambaye mu akan amanar da ya ba mu. Tar da halinki wallahi Ladi. Ɗayan matar kuwa cewa ta yi, wallahi Halisa, idan na ce zan yi magana ko wallahi zan iya sharara mata maruka ko kuma in rufe ta da duka har sai na gabata numfashi. Ni wani lokacin har tunani nake yi ma, anya ita ce uwarsa kuwa? Amma idan na tuna har da ni a wajen karɓar haihuwarsa, sai in ji wani baƙin ciki da takaici ya kama ni. Ɗanki ya zama kamar ɗan kishiya, kai ko ɗan kishiya ma bana tunanin akwai wanda zai iya yi masa irin wannan izayar da Ladi take yi wa ɗanta. Tur wallahi da halin ki Ladi, ni kin ga tafiyata, kar zuciya ta saka in shaƙi wuyanki wallahi. Ta faɗi hakan tare da ficewa daga ɗakin. Ita ma ɗayar ta doka uban tsaki ta fice daga ɗakin. Ina Ladi kuwa tunda suka fara magana ko tari bata yi ba, ta kalli ɗaya daga cikin su ma bata yi ba, har suka gama iface ifacen su suka fice. Ahmad kuwa babbar cikin su ɗin nan ruwa ta ɗebo a cikin wani ƙaramin baho, ta saka tsumma a ciki tana matsewa tana goge masa jikinsa. Sai ta ga jikin nasa ya rage uban zafin nan, sannan ta bashi ORT ta gyara masa kwanciya. Nan da nan wani wahalallen bacci yayi gaba da shi. Wajajen magariba ya ji hayaniya da koke-koken jama'a yayi yawa a kansa. Da ƙyar ya iya buɗe idanuwansa da ya ji sun yi masa mugun nauyi. Kukan mata ya ji da yawa suna faɗin, Allah ya ji ƙanki dada, Allah ya gafarta miki. Zumbar ya miƙe yana kallon kowa ɗaiɗai, can ya hango innarsa tana kuka sosai, ya zaro idanuwa, dan tun da ya zo duniya wannan shine na farko da ya ga ƙwalla idanuwan mamansa. Kullum a da ke yake ganin ta. Da ƙyar ya iya miƙewa tsaye, baya jin ciwon kai sai rashin ƙarfin jiki da kuma dubararsa da har yanzu take masa zugi. Wajen sa Abubakar da Umar da suka haɗe kai ya nufa tare da zama kusa da su yana faɗin, Abubakar, me ya faru a cikin gidan nan? Ko kamun Abubakar ya ce wani abu, Malam Bawa ya fito daga ɗakin dada yana kuka har da fyace majina yana faɗin, Allah ya ji kanki innata. Zaro idanuwa Ahmad yayi tare da faɗin, dada ce ta mutu? Allah sarki, dama ni ne na mutu. Rungume sha Abubakar yayi tare da faɗin, a'a Ahmadu, ba za ka mutu ba, babu inda za ka tafi ka bar makaji. Suka rungume juna suna kuka. Bayan sati 3 duk rashin lafiyar da Ahmad yayi ta fama da shi, shi da Abubakar suka yi jinya. Inna kam ko sau ɗaya bai taɓa duba shi ba, ko kallon inda yake ma bata yi ba, musamman da aka yi rasuwa a gidan nan. Kowa man cewa yayi da shi. Idan ko ya je bayan gida don zagayawa, da kuka da ihu yake kashi, domin duburar tasa ta tsatsage tana fidda jini. A haka cikin hukuncin Ubangiji komai yayi daidai, ya daina jin zafin da duwawunsa ke masa. Sai dai babu abin da ya ragu game da Inna Ladi. Abubakar da Umar suna zuwa makarantar boko, shi kuma tun daga ranar da wannan abin ya faru bai ƙara bi ta hanyar ba har aka yi hutun boko. Kasancewar first term ce, hutun bai da wani yawa, kwana 10 ne kwata-kwata. Haka yana kallon su Umar suka koma makaranta. A gidan shi shi kaɗai ne baya zuwa makaranta, ya zama jakin Inna Murja. Shi ne wanki, wanke-wanke, jan ruwa a rijiya, aike kuwa duk nisan waje a kafa yake zuwa. Kafarsa duk ta farfashe ta yi faso, ya yi mugun rama, ga wata irin ciwon ulcer da ta kama shi saboda rashin samun wadataccen abinci. Shekarun Ahmad yanzu 15 ne, ya mallaki hankalin kansa, ya kuma gane tsantsar tsanar da mahaifiyarsa take nuna masa, wanda a wajensa alkunya ce ta ɗan fari. Babu islamiyya, babu boko, haka yake rayuwa sai garari a cikin gari, baya nan baya can, shine dako sai da fiye wata, cincin da kuma gora a kasuwanni, wanda duka aikin Inna Murja ne. Idan ya dawo kuma ta haɗa shi da Malam Bawa ta ce ya sace mata kuɗi, ba duka kuɗinta ya kawo mata ba. Haka Malam Bawa zai saka itace ko katako yayi ta bugunsa. Tun Ahmad yana gudu idan Malam Bawa na dukansa, har ta kai ga yana bugunsa ko gezau baya yi har ya gama. Wata ranar Juma'a Inna Murja ce ta ce masa ya zo ya ɗauki ruwa ya je mata talla, amma sai ya nuna mata lokacin shiga sallar Juma'a ya kusa, sai dai ta yi haƙuri har sai an sallamo daga masallaci sai ya zo ya ɗauka. Amma fafar matar nan ta nuna bai isa ba, sai dai ya tafi yanzu. Shi kuma ya kaɗa kai ya fita. Hakan da ya yi ya tsaya mata a rai, ta kuma ƙudirce abin da za ta yi masa. Da daddare wajajen ƙarfe 11 na dare, Inna Murja ta tura babbar 'yarta kicin inda Ahmad ke kwana, ta ce ta je ta taso shi, ta ce ya raka ta ban ɗaki za ta yi fitsari. Haka kuwa aka yi. Ahmad ya fito daga ban ɗakin kenan ya ci karo da Inna Ladi za ta shiga ban ɗakin, sai ya koma daga baya cikin kicin, amma yana hangen innar. Ita ma innar ta.
Ta gan shi kuma tana kallon lokacin da Inna Murja ta buɗe ɗaki a hankali, Sakina ta fito ta nufo kicin wajen Ahmad ɗin. "Ahmadu, ka raka ni kewaye, zan yi fitsari." Harara ya maka mata tare da faɗin, "Wuce ki bani waje, dama can ni nake raka ki, me zai cinye ki a ban ɗakin ga hasken farin wata?" Turo baki ta yi tare da faɗin, "Ni dai ka raka ni, ai innar mu ce ta ce ka raka ni." Inna Ladi na jin su amma ta ƙi fitowa daga ban ɗakin saboda Ahmad na tsakar gida gab da ɗakinta. Ahmad kuwa haushi ne ya saka ya binciki hannun Sakina, ya ɗaga ƙafarsa ɗaya kenan Inna Murja ta dallaro shi da torchlight tare da kurma wani ihun da ya saka Inna Ladin fitowa daga ban ɗakin ba tare da shiri ba. Haka ma Malam Bawa da ke ɗakin Inna Ladi, kasancewar a can yake. Hannu ta ɗora aka tana faɗin, "Na shiga uku ni Murja, na lalace. Dama Sakina ta yi da faɗa min amma ban yarda ba. Yau gashi idanuwa na san gane min. Me na yi maka Ahmadu? Wannan fa ƙanwarka ce, uban ku ɗaya. Yau na shiga uku ni Murjanatu." A fusace Malam Bawa yayo kan Ahmad ɗin wanda ya tsaya a tsaye tsabar mamaki da razani ganin irin wannan sharin ƙiri-ƙiri. "Uban me kai Ahmadu?" Sai kuma ya maida kallonsa ga Inna Murja yana faɗin, "Murja, yi min bayani, menene ya faru?" Sai da Inna Murja ta fyace majina sannan ta ce, "Malam, na daɗe ina ɓoye wannan abun a cikin zuciyata kar a ce na yi wa ɗan kishiya sharri, amma Ahmadu ya daɗe yana ɓata ƙannansa. Yanzu dai ka gani da idanuwanka, Sakina ce a hannunsa ya fito da ita daga inda yake kwana, ya gama lalata mata rayuwa." Wani irin salati Ahmad da Malam Bawa suka dire a lokaci ɗaya. Ahmad kuwa dukawa yayi har ƙasa tare da faɗin, "Ki ji tsoron Allah inna, wallahi tallahi ban yi mata komai ba, ƙanwata ce fa, zuwa ta yi wai in raka ta ta yi fitsari, wai tsoro take ji. Ka ji ko malam, ka ji ƙaryar ko? Muna ɗaki ɗaya ne, ba zan iya tashi in kai ta makewayi da kaina ba sai ta fita ta kira Ahmadu. Haba, wannan ai maganar abin dubawa ce." Kukan Ahmad ya fashe da shi tare da kallon innarsa ya ce, "Inna, dan alfarmar Ubangiji ki fitar da ni a wajen baba. Kin san komai inna, kuma kin ga komai. Dan Allah ni na je na ɗauko Samira kuma daga ɗaki na ta fito?" Sai da Inna Ladi ta zo gab da shi, abin da bata taɓa yi ba, sannan ta ɗauke fuskarsa da mari. Sai da ya faɗi sannan ta juya ta koma ɗakinta ba tare ta ce komai ba. Inna Murja kuwa cewa ta yi, "To ka gani ko malam, ka ga gaskiya ko?" Uwarsa ma marinsa ta yi ta wuce, alamar ita ma ta ga komai kenan. Kai, ni dai wallahi an cuce ni, an gama da ni wallahi. Wani irin duka Malam Bawa ya rufe Ahmad da shi ta ko'ina, duk inda ya samu a jikinsa duka yake yi. Abubakar wanda ya farka saboda ƙarar dukar, kasancewar ɗaki ɗaya suke kwana da Ahmad ɗin, ya riƙe hannun Malam Bawa yana faɗin, "Baba, me yayi maka kake dukansa?" Inna Murja ce ta ce, "Kana nan ka saki baki kana bacci, ya ja ƙanwarsa cikin kicin yana neman lalata mata rayuwa." Wani irin zaburowa Abubakar ya yi tare da faɗin, "Wallahi ƙarya kike yi, Ahmad ba zai taɓa yin haka ba, sharri kawai kike masa." Ahmad kuwa hannun Abubakar ɗin ya riƙe yana faɗin, "Bar shi Abubakar, ƙyale shi ya kashe ni, ni ba shi ba ne ko Inna Murja abin haushi da tsana, innar mu ce abin haushi, tana ganin komai amma ta kasa fitar da ni a cikin zargi, bar shi kawai ya kashe ni Abubakar, zan ko kashe ka Ahmadu." Malam Bawa ya faɗi hakan ya rarumo dutsen murhu, jikinsa na rawa, yayo kan Ahmad ɗin zai maka masa aka. Da mugun sauri Abubakar ya tunkuɗe Malam Bawa, dutsen ya faɗo akan ɗan yatsan Ahmad, a take ya fashe ya tsage yana fidda jini, har cikin kwaryan kansa ya ji azaba, dan ji yayi kamar fitsarin da ya tada shi ya soma zubowa a cikin wando. "Allah ya tsine maka Ahmad, Allah ya isa tsakanina da kai, mugu azzalimi ɗan iska, haihuwar asara, la'ananne tsinanne." Inna Ladi da ke cikin ɗaki tana jin komai, wasu zafafan hawaye ne suka zubo daga idanuwanta, ta yi saurin gogewa. "Ka fita ka bar min gidana, na yafe ka daga cikin ‘ya'yana." A mugun fusace Ahmad ya hankaɗa labulen Inna Ladi tare da faɗin, "Inna, yau zan bar gidan nan, amma ki sani sai na jawo miki abin da zai yi sanadiyar bugawar zuciyarki, sai na saka kin yi hawaye da idanuwanki. Ba dai kina gujewa maganar jama'a saboda kada ki bani kulawa ba, a ce ba kya kunyar ɗan fari, to wannan ɗan farin shine zai zama silar ciwon zuciyarki inna. Inna, ba zan yafe miki abin da kika yi min ba, saboda sakacinki ya ja har fyaɗe aka yi min, amma daga ke har baba babu wanda ya bi ta kaina. Ƙanina shine ya ta ɗawainiya da ni lokacin da nake matuƙar buƙatar ki a kusa da ni, amma kika banzatar da ni. Na miki alƙawari sai kin yi kuka da idanuwanki, kuma sai kin yi da na sani lokacin da komai ya ƙware miki inna. Zan shiga duniya kamar yadda kuke buƙata ke da baba, amma kuma." Yana kawowa nan yayi wani irin murmushi sannan ya karkaɗa kai ya saki labule tare da komawa kusa da Malam Bawa, ya tsaya a gabansa kamar za su haɗe da juna, yana masa wani irin kallo da ya hargitsa hantar cikin Malam Bawa, sannan ya nuna shi da hannu ya jijjiga hannunsa sannan ya juya ya nufi kwar gida. Abubakar ya sa kafa zai bi Ahmad kenan ya ji an ce, "Dawo gida, ban yarda ka ƙara ko tako ɗaya daga inda kake ba, idan kuma har ban isa ba to ka je." Faɗin Inna Ladi kenan wacce ta hankaɗa labule tana magana, kuma tana ida abinta sai ta sauke labulen ta koma ɗaki, zuciyarta na mata suya sosai. Abubakar kuwa tsugunnawa yayi tare da rushewa da kuka, kuma bai yi yunƙurin bin bayan Ahmad ɗin ba, wanda a kunnensa Inna Ladi ta tsawatarwa Abubakar ɗin, kuma hakan.
Ya saka ya ƙara jin ƙaimi bisa abin da zuciyarsa ke tunzura shi. Kai tsaye tasha ya nufa inda yake yi wa Inna Murja tallar ruwa da cincin. Dama akwai wasu 'yan shaye-shaye da wajen zaman su kenan can cikin wani shago da aka zagaye shi da langa-langa. Tun kamun ya ida ƙarasawa wajen, hayaƙin wiwi da sigari ya soma hawar masa kai dan gaba ɗaya wajen ya tarnike. Haka Ahmad ya jure ya nufi wajen kai tsaye. Sai da ya isa wajen shagon sai ya tsaya cak. Shi bai shiga ba kuma shi bai juya ba. "Waye a wajen?" Wani daga ciki ya tambaya yana leƙo da kansa ta cikin tagar shagon. "Kai, me kake yi a nan wajen?" Ya faɗa hakan ganin Ahmad tsaye yana ƙare ma wajen kallo. "Ni ne Ahmad," Ahmad ya faɗa kasancewar ya san su kuma su ma sun san shi. Dan so da dama a wajensa suke sayan ruwa. Wani lokacin ma har aikensa suke yi ya sayo musu sigari. Sai da ya buɗe ƙofar sannan ya kalli Ahmad daga sama har ƙasa sannan ya ce, "Lafiya Ahmadu, me kake yi a cikin daren nan a nan wajen?" Ahmad ya sunkuyar da kai tare da faɗin, "An kore ni ne a gidanmu, shine na zo in zauna da ku a nan wajen. Dan Allah kar ku kore ni, nan ne kawai nake da shi inda nake tunanin za ku karɓe ni. So nake na zama irin ku nima." Biyu daga cikin shagon suka fito jin abin da Ahmad yake cewa, suka haɗa baki wajen faɗin, "Kai Nura, kar ka yadda da yaron nan, anya ba turo shi aka yi ba ya yi mana CID dan a yi ram da mu?" Ahmad ya yi saurin faɗin, "Wallahi Allah babu wanda ya turo ni. Babana ne ya tsine min ya kore ni daga gidansa saboda kishiyar innar mu ta yi min sharri wai na lalata kanwata, kuma wallahi sharri ne kawai. Shine babana ya kore ni tare da tsine min. Ni kuma na yi alƙawarin sai na saka su kuka da idanunsu daga shi har innata." Kallon kallo aka koma yi tsakanin 'yan shaye-shayen, sai kuma ɗaya daga cikinsu wanda kamar shine oga a cikinsu ya ce, "Ku shigo da shi daga ciki ya ba mu labari dalla-dalla domin na kasa fahimtarsa." Ya faɗi hakan tare da komawa ciki. Sauran ma ɗaya bayan ɗaya suka shiga ciki. Ahmad ne na ƙarshen shiga yana riƙe numfashinsa ganin hayaƙin ya fara hawar masa kai. "Zauna a nan," babban ya nuna masa wajen zama. Ahmad ya zauna yana jin kansa na juya masa saboda hayaƙin da ya cika ɗakin. Kuma shi babban yana lura da shi sai ya yi murmushi tare da faɗin, "Hayaƙi na damun ka ko?" Cikin sauri Ahmad ya ɗaga kai alamar eh. Wani murmushin ya ƙara yi a karo na biyu sannan ya ce, "Kar ka damu, dukkaninmu nan da haka muka saba. Wata rana ma ji za ka yi idan har baka sha ba kamar za ka yi hauka. Idan ko baka da kuɗi duk inda za ka nemo su ka sha sai ka nemo." Shiru Ahmad ɗin yayi yana jin gabansa na faɗuwa. Amma kuma ko sau ɗaya baya jin zai iya janyewa daga abin da yake sanyi na cusawa innarsa baƙin ciki ita da baba. Duk da na innar ya fi tsaya masa a rai. "Muna jin ka Ahmad, faɗa mana labarinka, kar ka ɓoye mana komai. Dan hakan ne zai saka mu yarda da kai mu kuma amince ka zauna a cikin mu." Ahmad ya gyara zama yana jin wani irin malolo ya tsaya masa a ƙirji har sai da ya saka hannu ya dafe kirjinsa, wasu hawaye zafafa suka zubo daga idanuwansa. Tun daga farkon labarinsa ya zayyane musu komai kuma dukkaninsu babu wanda bai zub da hawaye ba. "Kai Ahmad, ka tabbata wannan innar ita ce mahaifiyarka kuwa da ta tsugunna ta haife ka? Inna lillahi, kai duniya. Mu ga mu da namu iyayen kullum cikin addu'a suke mana, suna kuka tare da jamma a jiki domin mu shirye mu zama nagari, amma ita ta banzar da kai ta turo ka duniya. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Faɗin ogan nasu yana kallon Ahmad wanda tausayinsa ya gama cika zuciyarsa. Ahmad na kuka ya shiga rantsuwa yana faɗin, "Wallahi ita ce mahaifiyata ta tsugunna ta haife ni. Idan kuma ba ku amince da labarin da na baku ba, za ku iya zuwa har unguwar ku yi bincike. Idan har kun ji akwai barbashin ƙarya a labarina to ku kore ni, na yarda." Dafa kansa ogan yayi tare da faɗin, "Kwantar da hankalinka Ahmad, babu mai korar ka. Ba dai sun kore ka ba, sun ce ka shiga uwa duniya, to ai mu za ka gani a cikin duniyar. Ni nan na yi maka alƙawarin sai na koya maka abubuwa da dama, sai na taimaka maka ka cika burin da ka ɗauka akan mahaifiyarka. To amma ita inna Murja da ta yi maka sharri, wani hukunci kake so a yi mata?" Girgiza kai Ahmad ya yi tare da faɗin, "Nisan ba ta gabana, ban damu da ita ba. Fuska ta gani shi yasa ta yi min dukkan abin da ta ga dama. Wallahi ni ba ta gabana, innar mu ce kawai a gaba. Ita nake so ta yi kuka, ta yi kuka sosai saboda ni. Ina so ciwon zuciya ya kama ta. Ina so ta zo da kanta tana roƙona in daina abin da nake aikatawa in dawo gida za ta kula da ni. Ni kuma a wannan lokacin na yi nisa, bana buƙatar ta kuma. Wannan burin sai na cika maka shi Ahmad in har ina raye. Kwanta ka huta yanzu kaji, da safe za mu tattauna. Zan kuma faɗa maka dukkan wani aikin ashen da muke yi wanda za mu jawo ka a ciki." Hannunsa Ahmad ya riƙe yana faɗin, "Nagode oga, daga yau kai ne innata kuma kai ne babana. Dukkan abin da kace in yi shi zan yi wallahi." Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.